Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda waye ya dakatar da tafiyar kuma a wane dalilin? Ba ni waya in kira Baba Boss yanzu. Ba shi da sa hannu a cikin wannan lamarin. To wane ne? Ya tambaya cikin ƙosawa da zancen baƙuwar mikiya shi ne ya ba da wannan rahoton. Ka san ko ba zai taɓa ba da masaniya mai rauni ko wadda bata inganta ba. Jikinsa ne ya yi sanyi ya koma ya kwanta jikin kujera. Kamar wanda aka tsikara haka ya ɗago yana cewa, ina son ganinsa, ta wace hanya zan bi in same shi? Wannan shi ne abu mai wahala don gaba ɗayanmu ba wanda ya san komi game da shi. Ba ya barin wata kafa da za ka iya riƙa domin yin bayani a kansa. Idan ya so da kansa zai kira ka ko ya isar maka da saƙo, amma kai ba ka da wannan damar a kansa. Duk suna wannan maganar ne a sa'ilin da suke canza akalar tafiyar tasu. Ba su wani ɗan lokaci ba suka isa gidan. Wani two bedroom ne, duplex ne, wanda ba abin da gidan ya rasa na jin daɗin rayuwa. Kayan alfarma da kuma tsada ne zuba a cikin gidan da aka ƙawata kowane lungu da saƙon da su. Ba abin da gidan ya rasa in ka cire kalmar babu. Kamar matacciya haka ya ɗauko ta a karo na biyu ya shigo da ita cikin gidan. Ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ke zagaye, ko in ce suka yi ma daɗaɗɗen falon ƙawanya ya shigar da ita, kana ya fito ya samu wuri ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Shi kuma Iris ya shigo da trolley ɗinta ya je a hannunsa ya shigar da shi zuwa ɗakin da aka shigar da ita. Sir, ko akwai wani abu da kake buƙata? Iris ya katse masa dogon tunanin da yake, no, I don't think so. Maybe sai zuwa anjima, ko da zan buƙaci wani abu. Ko ruwan wanka ba za ka yi amfani da shi ba haka ko kofi ne? Ka je kawai, ba na buƙatar komai, ina son in samu kaɗaici ne. Just leave me alone. Okay sir, as you said. Idan kana son ganina ina ciki. Hannu kawai ya ɗaga masa ba tare da ya kuma ce mishi komi ba. Cikin tsakar dare na farka, sai dai yanayin jikina ba ƙarfi ko kaɗan, ji nake kamar daga kwance zan iya faɗuwa. Da ƙyar na iya tashi zaune gami da kai kallo na gefe da gefe na. Yanayin muhallin da na tsinci kaina a ciki ya sa na tabbatar da ba a inda na saba rayuwata nake ba. Kayan abinci ne a ɗayan bangon ajiye, idanuwana na rintse. Zafafan hawaye na rige-rigen sauka a idaniyata, zuciyata kuma na kai kawo gami da tambayar kaina da kaina. Nan kuma ina ne? Wane irin linzamin ƙaddara ne ya jawo ni wannan gidan? Ganin trolley kamar nawa ya yashe a ƙasa, ƙara kalla ni na a nan na tabbatar da nawa ne, hakan ya sa na furta kalmar danƙari. An ce da maƙasau bawa, kenan zama ma ake nufin in yi a wannan gidan. To su waye a ciki kuma meye manufarsu a kaina har da kwaso kayan sawata, kuma me zan fuskanta a cikinsa? Ban bi ta kan komi ba, bathroom kawai na nema na shiga na ɗauro alwala. Na kintaci sallolin da ke kaina na rama su. Ina gamawa na sake komawa kan gadon na yi kwanciyata. Ba wai ba ni da damuwa ba ne, a'a. Na sa ma raina bin komi a hankali ne tare da nutsuwa. Kar in kuma sake maimaita wani kuskuren. Washegari ma haka ta kasance, ba abin da ke sauko da ni daga kan gadon da nake face sallah. Duk abin da suke shigowa da shi wanda ya danganci abinci ba na bi ta kansa. Yanda suka shigo da shi haka suke zuwa su ɗauke abinsu. Har yamma Iris da ke kawo su shi ke zuwa ya ɗauke su yanda ya kawo su ba tare da na taɓa komi ba. Motsin shigowar da na ji ya sa na ɗago kaina don son ganin waye kuma. Duk da raina ya bani cewar mai kawo abinci ne ya sake dawowa. Akasin hakan na gani, da sauri na sauko daga kan gadon ina mai fuskantar shi kai tsaye. Yanayin yadda na gan shi ya sanya jikina ya mutu murus. Ƙirar jikinsa a bayyane take sakamakon rashin rigar da ke jikinsa, ga six pack ɗinsa a bayyane ƙarara tamkar wanda ke cin ƙarfe, ba wai ɗaga ƙarfen ba ma. Towel ne ɗaure a ƙugun shi wanda kwata-kwata bai ɗauru ba. Dan gani nake ko numfashi mai ƙarfi ya yi zai iya kwancewa. Dalilin da ya sa na rinƙa rufe idanuna ina buɗewa kenan don gudun mai zan gani in hakan ta kasance. Taku ɗaya biyu ya yi ya ƙure distance ɗin da ke tsakanina da shi gami da sa hannu ya zagayo ƙuguna da shi. Wani abu na ji ya dirar min tun daga tsakiyar kaina har saman babban yatsana na ƙafa. Saukar ɗumin jikinsa da numfashinsa a saman fuskata Ya saukar min da wani zazzaɓi mai zafin gaske wanda ban san daga ina ne asalinsa yake zuwa ba. Kawai dai ina jin sa ne a saman fatar jikina. Ban ƙara rikicewa ba har sai da husky voice ɗinsa suka daki dodon kunnena. Yana mai cewa, "Ki natsu, ki mai da hankalinki a jikinki, sannan ki saurari abin da zan faɗa miki. Nan gidan ba gidan mugaye ba ne, ba a yankan kai, ba a yanka kan mutane kuma ba a cin namansu. Ki ci abinci ko kar ki ci ba ta dame ni ba. Kanki za ki cutar, ƙarshe ma ki je ki kamu da wata cutar ko ki mutu a banza, ni ba ruwana. In a simple way, ki yi abin da ya dace a cikin gidan nan. Abu ɗaya na sani, dole cikin uku a yi ɗaya, ko ki ƙare rayuwarki a nan, ma'ana ina nufin ba za ki taɓa barin wannan gidan ba. Yunwa, kaɗaici da ƙishin ruwa su zama ajalinki. Haka ma duk wani buri, fata ko mafarki da kike da shi ba zai taɓa zama gaskiya ba. Na biyu, ko in maida ke asalin inda kike rayuwa. Na uku, ki yi duk abin da na ce a sauƙaƙƙen harshe, ki yi duk abin da na umarce ki da shi. Zaɓi ya rage naki." Saki na ya yi, na yi taga-taga zan faɗi, na yi saurin dafe fuskar gadon da ke kusa da ni. Har ya kusa fita, na ji ya dakata da tafiyar da yake, bai juyo ba, haka ni ma ban samu zarafin ɗagowa in kalle shi ba. Sai sautin muryar shi da na ji wacce take ratsa dukkanin gaɓoɓin da sassan jikina. Yana mai cewa, "Ni ba mutum ba ne mai yawan surutu bare in ce miki zan zauna yi kaza bari kaza. Ki yi ko me kike so, sai dai kar ki manta I am the man of my word. Dukkanin abin da na ce zan yi to da gaske nake zan yi, kar ki manta da hakan." Yana kaiwa nan ya yi ficewarsa abinsa. Ba sauran ƙarfi a jikina, haka na idasa zama a bakin gadon ina mai dafa saitin zuciyata. Can kuma na sake ta ina mai dafe kaina tare da cewa, "O ni Mahanur, yanzu kuma a irin wannan gida tsautsayi da ƙaddara suka jefo ni, ko shi kuma wannan waye oho, Allah masani." Haka na tambayi kaina kuma na ba kaina amsa da kaina. To wai ma meye haɗina da shi, kuma meye manufarsa a kaina, kuma shi kanshi waye shi? Na ci gaba da yi ma kaina dukkanin wasu ƙananun tambayoyi ba tare da ina da amsarsu ba. Ganin kamar ina ɓata ma kaina lokaci ne ya sa na tattara dukkan ilahirin tambayoyin da suka addabi zuciya da ruhina na watsar da su gefe, gami da takura kaina wajen hana kaina tunaninsu. Miƙa hannayena na yi na haɗa lafiyayyen tea na, na fara sha, wani yamutsawa da cikina ya fara yi ya sa ban san sanda na kai kaina bathroom ba. Kakarin amai kawai nake amma ba abin da ke fita kasancewar rabona da cin wani abu yau yini 2 kenan. Ba ƙaramin jigata da wahala ne ba don da ƙyar ma na iya fitowa daga bathroom ɗin. Ina fitowa na samu wuri na kwanta a ƙasa ba tare da na ƙarasa wajen gadon ba. Sai da na kwashe wani dogon lokaci kafin in iya tashi. Na sake haɗa wani tea ɗin, duk da dai ba wai ina son shan tea ɗin don nuna zaɓin ɗaya daga cikin abu ukun da ya lissafo min ba, a'a. Ina jin haka ne don cimma wata sabuwar manufata da ta ɗarsu a cikin raina yanzu. Haka na ci gaba da lallaɓa jikina har na samu na dawo normal, saboda duk abin da aka kawo zan ci zan sha. Sai dai ban taɓa yunƙurin fita daga bedroom ɗin da nake a ciki ba. Duk abin da nake buƙata za a kawo min, hatta da shara mai kawo min abinci shi ke yin ta. Ban san ko sunan shi ba, hasali ma ko doguwar magana ba ta taɓa haɗa mu da shi ba. Shi kuma wancan mara kunyar, ko in ce sarkin fitsararrun duk duniya, ban sake ganin shi ba tun ranar da muka yi haɗuwar farko da shi. Lokaci zuwa lokaci nakan ɗaga labulen windon da ke ɗakin da nake in leƙa. Nakan ga yara na wasa, motoci na wucewa, wani zubin har gilmawar mutane nakan gani. Hakan sai ya sa in ji rayuwar nan gidan kamar da sauƙi a kan wacce na baro. Duk da dai ban san mene ne a zuciyarsu ba. Gaba ɗaya rayuwar gidan a takure nake yin ta, ba na cas ba na as. Ko ƙofar bedroom ɗin ba na fita, hakan ya sa na riƙa tunanin har gwara ma rayuwar da nake a baya. Saboda ina aikata wasu daga cikin abin da na so. Na rasa sanin mene ne abin yi a kan sabuwar rayuwar da nake, ko in ce na rasa wacce ce a cikinsu ta fi, idan ta nan ɓangaren na ga wannan ta fi, sai in ga waccan ta fi. Hannu bibbiyu na rabka uban tagumi gami da zurfafa a cikin dogon tunani. Ƙarar buɗe door ɗin ɗakin ce ta karaɗe kunnuwana, ko motsin kirki ban yi ba, saboda na riga da na san ko waye da kuma ire-iren abin da yakan sa shi shigowa inda nake. "Ki zo, ƙaramin oga na kiran ki a falo."
Da sauri na ɗago kaina ina zuba masa idanuwa, a cikin raina kuma ina tambayar kaina waye kuma ƙaramin oga. Kasa riƙe kaina na yi har sai da na yi masa tambayar ko ta kaina bai bi ba. Sai ce min ya yi in kin zo kya gan shi. Ƙin fitowa na yi saboda ina son in nuna musu ni ma fa ina da jin kai kamar nasu ko ma fiye da nasu. Amma duk da haka zuciyata cike take fal da tsoro da kuma tunaninnika kala-kala na abin da ka iya faruwa. Da ƙarfin tsiya aka banko ƙofar aka shigo, ko zarafin kyakkyawan motsi ban samu ba na ji an fincike ni, an yi waje da ni. Ina cikin mamakin abin da ya faru na ji an watsar da ni ƙasa tamkar kayan wanki ko shara marar amfani. Rintse idanuwana na yi kam sakamakon azabar da na ji ta ratsa dukkanin gaɓoɓin jikina. Nawa ne farashinki? Kamar saukar aradu haka na ji saukar muryarsa a cikin kunnena, kuma har ga Allah maganar ta yi min zafi, sai ka ce wata karuwa. Ai su ake musu magana da irin wannan sigar. Cikin jin zafin maganar na maida masa da cewa ban gane me kake nufi ba. Ina nufin nawa ne kuɗin da ake biyan ki a duk sanda za ki ma wanda suka ajiye ki aiki? Shin suna biyan ki duk kowane second, minute, hours, days, months or years ne? Ko yaya? Kuma da wane kalar kuɗi suke biyan ki? Euro, pound ko naira? Ko ko suna biyan ki ne da kadarori irin su filaye, gidaje, kango, manyan plaza, manyan hotels? Ko suna biyan ki da gwalagwalai ne? Ya ƙare maganarsa da ƙarfi yana bugun tebul ɗin da ke gaban shi, wanda nan take ya dare gida biyu. Take jini ya fara tsartuwa daga hannun nasa. Ganin hakan ba ƙaramin firgita ni ya ba, jikina har rawa ya fara. Wani ɓangare na zuciyata sai son ƙarfafa min gwiwa yake don son aikata abin da ke cikinta. Amma ina gani nake kamar ba zan iya ba. Tsawar da ya sake daka min a karo na biyu ce ta sa na ƙara takurewa can jikin kujera. Daurewa na yi na miƙe tsaye, duk da dai jikina rawa yake, tare da zuba masa idanuwana da suka canza kala. Sakamakon tsorata da jin zafin abin da ya yi min. Kuma har yanzu jikina bai daina rawa ba. Muryata na rawa na ba shi amsa. Ban sani ba. In dai don wannan maganar ka kira ni, to amsarka ita ce ban sani ba. Ƙasa-ƙasa na yi da muryata na ce da shi, "Errand boy kawai," gami da hararsa ta gefen ido. Ai kam na yi da na sanin abin da na aikata, don ban san ta ina ya bi ya zo inda nake ba. Shin iska ce ta kawo shi ko ko tsalle ya yi ya zo? Kawai dai na tsinci kaina a jikin bango, hannunsa shaƙe a saman wuyana. Idanuwana duk sun fito waje har na fara ƙoƙarin neman iskar da zan shaƙa. Na rasa. Shigowar Iris ne ya cece ni, shi ma da ƙyar ya iya fidda hannunsa a jikina domin ƙarfinsu ba ɗaya ba ne. Cikin ɗaga murya yake masa magana, "Me yake damunka Irfan? Kana so ka kashe ta ne? Meye ribarka idan ka aikata hakan?" Kamar wani tsohon zaki haka yake huci, "Ka san me ta yi min kuwa? She is mannerless kamar ni, the world. Me za ta kalla ta kira ni? Ni za ta kalla ta kira ni da bawa, ita wace ce?" Ka ga, ka yi haƙuri kuma ka natsu. She is just a girl, bai kamata ka biye mata ba. Duk da ita ma ba ta kyauta ba kuma. Buge hannunsa da ke jikinsa ya ba tare da gama sauraron shi ba ya wucewarsa bedroom ɗinsu. Turus, Iris ya tsaya yana kallon bayan shi. Gami da kaɗa kai ya ce, "Fiye da haka ma sai ka aikata." Ruwa ya ɗauka ya nufi ɗakin da Manur ke ciki, wacce tunda ta samu kanta ta ruga ɗakinta. Hannayena a kan wuyana ina shafa gurin da ya shaƙe ni, fatar gurin har ta yi taushi. Ta wani ja, ga wani ja da gurin ya yi. Ya shigo ya iske ni, sai da na tsorata da na ji motsinsa. Na sha wancan ne ya biyo ni, har ‘yar ƙaramar ajiyar zuciya sai da na sauke. Ganin saɓanin abin da na yi tunani. Ruwan ya bani na amsa ina mai yi masa godiya ba tare da na jira komai ba. Na jafa kaina a bakin gorar kwaf ɗin da ya zo da shi, ban yi amfani da shi ba. Sai da ya ga na ɗan dawo cikin hayyacina sannan ya fara magana. "Kin yi kuskure, bai kamata ki yi masa magana a irin wannan yanayin ba. Kuma har ki kai da kiran shi bawa, ko kin taɓa ganin inda jinin sarauta ya zama bawa?" Sai da na ɗan yamutsa fuskata sannan na ce da shi, "Sarauta? Kuma a taya?" Bai ce da ni komai ba sai da ya kusa fita daga bedroom ɗin sannan ya bani amsa da cewa, "I, kamar dai yadda kika ji, shi ɗin saraki ne, ba wai ɓarawo, mugu ko ɗan ta'addan da kike tunani ba." Kasa cewa komai na yi har na tsawon wani lokaci, ba abin da ke kai kawo a cikin kaina sai kalmar saraki. To me ya haɗa ni da gidan sarauta kuma? Da har su ma suke Da har su ma suka shiga cikin lamarin rayuwata, ko in ce suke barazana da rayuwata kai tsaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.